Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Akwai Ƙura, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'iza da ƙyar ta samu mai napep ta hau ya nufi unguwarsu da ita. Amal kuwa sai kuka sai hawaye take yi har mamansu ta ƙaraso gida. Tana ganin mamar tasu ta faɗa jikinta ta sa kuka tana cike da tashin hankali. Mama ta dube ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Ki daure ki sanar da ni tun kafin hawan jini na ya tashi." Amal cikin muryar kuka ta ce, "Mama, yaya Khalid ya saki Anti Fa'iza." Salati mama ta shiga tana faɗin, "Saki kuma? To akan me ya sake ta?" Amal ta share hawayen ta sannan ta ce, "Mama, wallahi babu abin da ta yi masa, kawai dai ya fita lafiya, yana dawowa ya shigo yana huci ya hauta da duka tare da sakinta." Mama Salati ta shiga tana tafa hannaye sannan ta ce, "Yanzu ina Khalid ɗin da ita Fa'izan?" Amal ta ce, "Anti Fa'iza ta tafi gidansu, shi kuma yana cikin ɗaki." Da sauri mama ta shiga ɗakin, ai kuwa ta same sa kwance ya zuba rufin ɗakin idanuwa. A can ɓangaren kuwa Fa'iza ku mai Nafe har ƙofar gida ya dawo da ita. 500 ɗin da ta ɗauka akan madubinta ita ta bashi ta wuce cikin gida. Sai faman irin ta yi mai Napep ɗin yake yi akan ta zo ta amshi canjinta, amma ko ta waiga. A tsakar gida ta samu gwaggonta tana gyara shinkafa alkama. Tana ganin shigowar Fa'iza ta san ba lafiya ba. Da sauri ta miƙe ta yi bayanta cikin ɗakinta. Samun ta yi ta akan katifa tana sharan hawaye. Zama gwaggo ta yi kusa da ita sannan ta fara magana. "Duk abin da ya samu bawa, mai kyau ko mara kyau, ana so ya ɗauki ƙaddara, domin duk duniya babu wanda Allah baya jarabta. Rayuwar gidan aure rayuwa ce mai cike da tarin ƙalubale, amma da za mu ɗaure lokaci kaɗan ne mai komai zai wuce. Ina son ki tashi ki sha ruwa ko zuciyarki za ta yi miki sanyi, ki kwanta ki yi baccin ki, in kika tashi sai mu yi magana." Sai a lokacin Fa'iza ta ji wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Tabbas uwa ni'ima ce wacce babu irinta, gashi duk ɓacin ranta ya ragu. Lallai dole a yi wa Allah godiya da samun nagartacciyar mahaifiya. Allah ya ji ƙan iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin summa amin. Kamar yadda Gwaggo ta umarci Fa'iza haka ta miƙe ta duk ta yi abin da gwaggon ta ce sannan ta kwanta. Mama samun wajen zama ta yi gefe da Khalid yake, ta zauna tana dubansa. Magana ta fara yi masa, "Khalid, wai me ke faruwa tsakaninka da matarka har da na ji wata kalma mara daɗin ji wai ka sake ta?" Khalid ya miƙe daga kwanciyar da yake sannan ya kalli mamar tasa ya ce, "Mama, me amfanin mutumin da baya son ka, baya ƙaunar ka, haɗa jini da kai?" Shiru mama ta yi tana kallon shi. Cikin ci gaba da magana ya yi, "Mama, Fa'iza ba ta ƙaunata. Ashe saboda ƙiyayyar da Fa'iza ke yi min har cikin da ke jikinta ta zubar. Mama, ya zan yi na ci gaba da zama da ita? Wata rana ni za ta kashe ba cikina ba." Mama ta ja numfashi sannan ta ce, "Ta ya ka san cewa Fa'iza ita ta zubar da cikin jikinta? Sannan ta ya za ka ce Fa'iza ba ta son ka, alhalin auren soyayya kuka yi kai da ita?" Khalid ya ce, A da ba, amma a yanzu na gamsu Fa'iza ba sona take ba, tunda har za ta haɗa baki da maƙociyarta ta zubar min da ciki kawai saboda wani banzan dalilinta. Mama dai shiru tayi tana nazarin maganganun ɗan nata. Har cikin zuciyarta bata amince Fa'iza za ta aikata wannan aikin ba. Don haka ta kalle ta ce, "Ina son ka shaida min waye ya sanar da kai wannan maganar?" Khalid ya ce, "Wacce ta ganta da idanuwanta ta siyo ƙwayar zubar da cikin ita ce ta shaida min." Duk wannan maganganun da suke, Amal ta laɓe a jiki, ta laɓe tana laɓe tana ji sosai. Ta shiga mamakin tuggun da ta ji an haɗa wa Anti Fa'iza. Lallai wannan unguwa akwai ƙura. Ko ma wace mai haɗa wannan tuggun, Allah ya yi gaggawar ɗaukar mataki a kanta. Muryar mama ta ji tana yi wa Khalid faɗa, ita kuwa da ta ga tunani da ta tafi ta daga tunani ta tafi. "Ya kamata a ce kafin ka yanke hukuncin ka fara bin diddigi. Wallahi ka bani mamaki Khalid, domin ko a mafarki aka ce maka Fa'iza za ta yi haka sai ka riga kowa ƙaryatawa, amma sai gashi da kanka ka gaskata har kana yanke mata hukunci akan hakan. Shikenan, ni zan wuce yanzu ni da Amal, duk sanda ka sauko sai ka zo gida muyi magana." Da sauri Amal ta bar ƙofar ɗakin.
Dama tuni ta shirya kayanta, don haka mama na fitowa suka tafi tare da Amal. Ta so shiga gidan Aisha ta yi mata bayani, amma mama ta ce ba inda za su je, su wuce su tafi. To kawai dai ta ƙyale, don tana da lambar Aisha, ta san za ta iya kiranta ta ji su in ta ji su shiru. Anti Atine tana rufe ƙofar gidanta, ita da Lawisa za su tafi, za su fita. Ita kuma mama suka zo za su wuce sai wajen ta wajen. Wani kallo Anti Atine ta bi su da shi, kuma a take ta gano mama mahaifiyar Khalid ne, don sun yi kama sosai. Amal kuwa dama ta san su, don haka ta haɗa rai tare da galla musu harara, don tabbas jikinta ya bata wannan matar tana da hannu a sakin Anti Fa'iza. Anti Atine kuwa tana taunar cingam ta dubi Lawisa ta ce, "Na yi maganin mara kunya guda ɗaya, saura ɗaya." Lawisa ta yi murmushi tana cewa, "Ai baki da dama Anti Atine, shi yasa nake jin tsoron ki." Wata dariya ta saka tana shewa tare da cewa, "Ko shaiɗan tsoro na yake ji, bare kuma wasu banzaye. Zaman lafiyar mace shine ta shigo ƙungiyata, sannan kuma ta bani ta yi min biyayya. Wannan shine samun kwanciyar hankalin kowace mace. Bijirewa hakan kuma zai sa mace ta samu babbar matsala da ni." Fa'iza sai yamma lis ta tashi daga bacci, tana tashi wanka ta yi, ta ji jikinta, ƙwarin jikinta, sannan suka zauna da gwaggonta da malam, wanda a lokacin ya dawo gida. Nan suka tambaye ta cikin lallami me ke faruwa ta dawo gida. Fa'iza ta shaida musu iya abin da ta sani, tunda ita dai Khalid bai ce ga abin da ta yi masa ba, abin ta yi masa ba sosai. Suka ji jinjina abubuwan tare da jimantawa juna kafin su tashi, kowanne yana nazarin maganganun nata. Bayan kwana 2 tunda Fa'iza ta bar gidan, Khalid yake jin sa wani iri, duk ya zama wani marar lafiya, ko bacci baya yi, bare kuma ya nemi abinci. Aisha kwana 2 bata ji daɗin ba, shi yasa bata san me ke faruwa da Fa'iza ba. Yau ne da ta ga shirun yayi yawa, ta tambayi mijinta zata shiga gidan Fa'iza, ya ce mata sai ta dawo. Bayan fitarsa, tana gama aikin gidanta ta fito ta nufi gidan Fa'iza. Sai da tayi ta bugu take, sai bugu take, amma shiru, ba a zo an buɗe mata ba. Har zata juya zata bar ƙofar gidan, ta ji alamar an nufo ƙofar. Tsayawa tayi, ai kuwa ta ji ana zare sakata ɗaure. Khalid ta gani sanye daga shi sai gajeren wando da singileti. Tana ganin sa haka tayi saurin kau da kanta tana gaishe shi. Khalid bai amsa ba, sai ma cewa yayi, "Munafuka, me ya kawo ki gidana?" Aisha ta dube sa a firgice tana nazarin ko dai ba hayyacinsa yake ba. Ganin kamar zai janyo ta yasa tayi saurin ja da baya. Da sauri ta bar ƙofar gidan ta nufi gidanta tana maida numfashi. Tana shiga ta zauna a falo ta fara tunanin maganganun Khalid ɗin. Me yake faruwa da ita hakan? Wayarta ta ɗauko ta shiga kiran Fa'iza, sai dai har wayar ta katse ba a ɗauka ba. Sai da ta yi mata kira wajen huɗu ba a ɗaga ba. Kiran wayar Amal ta shiga yi, ringin biyu ta yi ji muryar Amal tana sallama. Amsa mata Aisha ta yi, sannan ta ce, "Amal, ya gidan naku? Ya sauƙin jikin Fa'iza kuma?" Amal ta ce, "Lafiya lau Anty Aisha, jikin Anty Fa'iza kuma yanzu ban san ya take ba tunda yau kwana 2 a gida." Aisha ta ce, "Subhanallahi, lafiya kika tafi ba sanarwa? Ni ma kwana 2 bana jin daɗi, shi yasa ban shigo gidan ba Fa'iza." Amal ta ce, "Ai ita ma Anty Fa'izar bata gida saboda yaya ya kore ta." Wani irin abu Aisha ta ji ya gilma a idanuwanta. Kamar ya yaya ya kore ta? To me Fa'iza ta yi wa Khalid haka? Da sauri Aisha ta ce, "Amal, amma me Fa'iza ta yi ma yayan naki haka da ya kore ta?" Amal ta shiga shaida ma Aisha duk yadda ya faru, don ita kanta ta san me Anty Fa'iza ta yi masa ba. Sai dai ta ƙarashe maganar da ta ce cewa, "Gaskiya ina zargin koma meye yana da alaƙa da wannan maƙociyar taku, ko don ko da mama ta zo muka taho na gansu a tsaye a ƙofar gida suna mana wani irin kallo." Aisha ta ja numfashi sannan ta ce, "Ai shikenan, shi yasa yanzu da na je gidan na samu yayan naki ya dinga zagi na, ina jin wani abun aka haɗa mana." Aisha Amal ta ce, "Tabbas haka ya zage ki ko? To akwai abin da aka Haɗa muku, amma ki yi bincike don gano me ke meye. Aisha ta ce, "Insha Allahu zan yi, amma gaskiya duk wanda na samu da hannu a ciki dole za mu ɗauki mataki." Amal ta ce, "Ina bayan ki wallahi, ni ma anjima za ni gidan su Anty Fa'iza don na duba ta." Nan suka yi sallama, kowacce ta kashe wayarta. Anty Atine kuwa duniya ta yi mata daɗi, don dama Fa'iza ce matsalarta, gashi kuma yanzu ta kauda ta, a yanzu za ta janyo Aisha jikinta ita ta gada ta gani. Sai kuma wata amarya da aka kuma kawowa cikin unguwar tasu mai suna Ziyada. Tunda suka shiga ganin amarya sai da Anty Atine ta shiga taitayinta. Ziyara irin gogaggun 'yar duniyar nan ce, tana ganin ta zaka fahimci hakan, don idanuwan ta a buɗe suke sosai, ga uban mai da ta sha da ta ci, fuskar ta har wani ja ta yi saboda tsabar iya shafa mai, ga kanta sanye yake da attachment kala biyu, blue da ja. Sannan tamkar Ziyada ma tana shaye-shaye saboda yanayinta kawai ya nuna hakan. Tun ranar da 'yan ƙungiyar Akwai Ƙura suka shiga gidanta ba su sake bi ta kanta ba, don ko da suka je ranar gidan cike yake da ƙawayenta da 'yan duniya har da ma 'yan daudu. Ko da suka ga Anty Atine, shewa suka shiga yi suna tanƙa musu fuskoki, haka yasa suka fito ba shiri, kuma tun daga ranar ba su sake komawa ta kanta ba. Fa'iza sosai ta rame saboda tunanin, duk da innarta tana janta a jiki tare da yi mata magana, yi mata nasiha da kuma bata labarai duk don ta manta da ita da mantar da ita damuwarta, sai dai in ta koma wajen da ba kowa ta yi kuka sosai ta share idanunta. Tabbas ko a mafarki bata taɓa tunanin wai Khalid zai iya sakinta ba. Yau ma kamar kullum tana zaune tana tunanin nata ta ji sallamar Amal. Da sauri ta miƙe tana fitowa daga ɗakinta ta tari Amal cikin farin ciki. Da dama tun kafin aurenta da Khalid sun shaƙu da Amal sosai. Ko da Amal ta gaida Inna, ita ma cikin kulawa ta amsa mata tare da tambayar ta mamar tasu. Amal ta ce lafiyar ta ƙalau, tana gaida su ma ta ce kafin ta zo. Ɗakin da Fa'iza ta yi zaman amatancinta yanzu ma shine ta gyara take zama. Nan suka shiga ita da Amal suka zauna, Fa'iza ta kawo mata ruwa mai sanyi ta da soɓo. Dubanta Amal ta yi sannan ta ce, "Anty Fa'iza, na ga duk kin rame sosai, don Allah ki cire damuwa akan abin da yaya ya aikata miki. Tabbas na san bai kyauta ba, amma wallahi akwai abin da aka gaya masa ya yi miki hakan." Fa'iza ta share hawayen idanunta sannan ta ce, "Me yasa ko da a yaushe in an faɗa masa magana ba zai iya dogon bincike ba sai ya dinga zartar da hukunci? Ni kaina na san lalle akwai wata a ƙasa, tun da lafiya lafiya muka zauna ni da shi. Kuma ke ma kanki shaida ce." Amal ta gyaɗa zama tana ta ce, "A gaskiya ina zargin wannan matar ta unguwarku, don Anty Aisha ma da muka yi waya da ita ta ce za ta yi bincike sosai ita ma, don da ta je gidanki wai yaya ya dinga zaginta yana ce mata munafuka, har yana ƙoƙarin dukanta sosai." Fa'iza ta zabura tana duban Amal tana tace, "Shi Khalid ɗin?" Amal tace, "Ƙwarai da gaske, shi yasa ma nake zargin akwai sharrin da aka haɗa muku ba ku sani ba." Shiru Fa'iza ta yi sannan ta nisa ta cewa, "Na san ba abin da Atine ba za ta yi ba don kawai ta wargazar min da farin ciki na tunda na fita daga cikin ƙungiyar ta take ta bani daga ta biya da maganganu, don haka na san ita ce za ta shirya komai. Me yasa meye don ta baƙanta min rai? Amma tunda har na gane yadda wasan yake, ina son ki samu ki turo mama ta zo ta ba wa iyayena haƙuri, ta kuma samu Khalid ya zo tare da yadda za su yi haƙura na koma, don wallahi wallahi sai na saka wa Atine baƙin ciki da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da ni ba." Ba ta da burin da ya wuce ta dinga amfani da damar da ta samu tana kashewa mutane aure, to tabbas sai ta yi da na sani sanin Fa'iza. Amal ji ta yi wani sanyi ya ratsa ta, don dama duk da su ba su ji daɗin hukuncin da Khalid ya yanke akan Fa'iza ba, duk da shi ma ta ga nadama sosai a idanuwansa, duk ya rame ya lalace. Nan suka shiga hira Atine annoba da kuma yadda ya kamata Fa'iza ta ɓullo mata in ta koma gidan nata.
Har waya suka yi da Aisha amarya, ita ma ta yi bincike a wajen siyan kayan miya suka haɗu da wata ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Atine, ta shaida musu yadda Atine take yi wa mata zagon ƙasa in ba su bi ta ba. Har labarin Fa'iza duk sai da matar nan ta shaida wa Aisha ba tare da sanin haɗin Fa'iza da Aisha ba. Ai kuwa nan suka ƙara shiryawa yadda za su yi da zarar Fa'izan ta dawo gida. Bayan kwana 2, tuni mama da ta sa Khalid a gaba har sai da ya zo gidansu Fa'iza ya bada haƙuri sosai. Mahaifin Fa'iza ya yi musu nasiha mai ratsa jiki. Khalid ya kuma yi musu ya yi nadama tun a nan ya dinga bawa Fa'iza haƙuri har suka taho gida.